Nuna goyon bayansa kan masu boren. Mace-mace sanadiyar cutar COVID-19 ɗin sun zarce 20,000 a Spaniya, wanda hakan ya sa ta zama ƙasa ta uku da ta kai ga wannan adadi bayan Amurka da Italiya. An samu waɗannan alƙaluma duk da adadin waɗanda ke mutuwa a rana ya sauka zuwa ƙasa da mutane 600. Babban jami'in lafiya a Spaniya, Fernando Simon, ya ce kaɗan ya rage su cimma lokacin da za a sassauta matakai da aka ɗauka don daƙile bazuwar cutar, to amma suna ci gaba da biyayya a bibiyar yadda lamura ke tafiya. Sojoji a Lesotho sun koma bariki bayan sun shafe awanni wurin ganin an daidaita al'amura a gwamnatin Prime Minister Thomas Thabane. A wani jawabi ta kafar talabijin da safiyar yau, Mr. Thomas ya ce masu ruwa da tsakiya harkar dokoki suna yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa. Prime Minister mai shekaru 80 na fuskantar matsin lamba da ya yi murabus kan zargin hannu a kisan matarsa. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a rufe ɗaya daga cikin shahararrun otal-otal da ake da su a Lebanon saboda matsalar tattalin arziki da kuma cutar coronavirus. Otal ɗin Le Bristol ta yi suna sosai wurin karɓar bakuncin sanannun fuskoki a duniya kamar tsohon shugaban Faransa Jacques Chirac da kuma sanannun mawaka da suka hada da Dizzy Gillespie. Le Bristol ta kasance a buɗe ko a lokacin da aka yi yaƙin basasa sama da shekaru 40 da suka wuce. To amma yanzu manajan otal ɗin ya ce halin da ake ciki ta zama tarihi. Turmutsitsi a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke arewa maso gabashin Najeriya ya sanadiyar mutuwar mutane shida. Shaidun gani da ido ya tabbatar da cewa turmutsitsin ya faru ne a lokacin da jami'an gwamnati ke ƙoƙarin raba kayan agaji da suka hada da kuɗi kayan sawa. Sansanin da ke Gamborun jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya na ɗauke da dubban 'yan gudun hijira da rikicin Boko Haram ya kassara. Ƙarshen labarin kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Got about 8:15. I've just voted now. Very peaceful.
Na zo nan da misalin ƙarfe 8 saura kwata. Yanzu nan na kaɗa ƙuri'ata. Zaɓen na tafiya cikin tsari da kwanciyar hankali. Mutane sun fito da dama sun kaɗa ƙuri'unsu, kuma suna da 'yancin yin hakan, kuma abin da suke yi kenan.
To exercise their votes, and they are free to do so, and they are doing so.
Muryar marigayi Malam Abba Kyari, shugaban ma'aikatar fadar shugaban Najeriya kenan a hirarsa da manema labarai jim kaɗan bayan ya kaɗa ƙuri'arsa babban zaɓen shekarar 2019. To kusan shirin namu ne zai mayar da hankali ne kan rasuwar marigayin da ya rasu cikin daren jiya Juma'a bayan ya sha fama da cutar coronavirus. To a ɗazu da rana ne aka bizne marigayin a makabartar Gudu da ke Abuja bayan an kawo gawar Legas inda ya rasu sakamakon jinyar coronavirus ɗin. Malam Abba Kyari ya rasu yana da shekaru 67 kuma ya bar mata ɗaya da kuma 'ya'ya huɗu. Miliyoyin 'yan Najeriya dai sun nuna kaduwa game da rasuwar tasa, ko da yake ya shafi makonni yana jinya a wani asibiti a Lagos bayan an gano yana ɗauke da cutar coronavirus bayan dawowarsa a ƙarshen watan Maris daga ƙasar Jamus. Tuni dai mai gidan nasa, wato shugaba Muhammadu Buhari, ya fitar da wata sanarwa mai sosa rai domin ta'aziyya ga iyalan marigayin. Editan mu na Abuja, Yusuf Ibrahim Yakasai, ya ga sanarwar kuma yanzu haka kai tsaye yana tare da shi domin jin ƙarin bayani kan wannan sanarwa. Yusuf, mai shugaba Buhari ya ce akan Malam Abba Kyari?
To Jabir, kamar yadda ka faɗa, sanarwa ce mai sosarai, domin a cikin sanarwar shi shugaba Buhari bai bayyana Malam Abba a matsayin kamar yaransa ko ma'aikacinsa ba, ya ce bayyana shi a matsayin babban amininsa na haƙiƙa kuma mai kishin ƙasa. Kuma taken wasiƙar ma da shi wa shugaba Buhari ya tura, wato shine "Zuwa ga abokina Abba Kyari". Ya ce amininsa ne tun shekaru 42 da suka gabata, tun ma wato kafin daga baya kasan ya zama shugaban ma'aikatan fadarsa. Kuma shi shugaba Buhari ya ce kusan sun haɗu da Malam Abba Kyari tun Malam Abba Kyari yana da wato jini a jika, yana da samartaka, dan bai fi shekara 20 ba suka haɗu. Kuma ce tun lokacin ba su taɓa samun saɓani ba. Shi kuma Malam Abba Kyari bai taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen sadaukar da kai ga ci gaban wato ƙasa ga baki ɗaya. Sannan kuma Buhari ya bayyana cewa bayan Malam Abba Kyari ya zama shugaban ma'aikatan fadarsa a shekarar 2015, bayan ya zama shugaban ƙasa kenan, ya ce ya yi iya ƙoƙarinsa ba tare da nuna son kai ko neman mallakar abin duniya ba wajen aiwatar da burin da shi Buhari yake so a tabbatar.
Sannan kuma yake cewa shi shugaba Buhari ya ce Malam Abba Kyari yana aiki ba gajiya ba dare ba rana wajen tabbatar da cewa babu wani minista ko gwamna da zai wuce gona da iri a fadar shugaban kasa, da kuma wato dukkan wani wakili da wanda ake yi wa wato yake aiki, ko 'yan majalisa ko wanda yake aiki ko wani jami'in gwamnati, kowa ya shi ba Abba Kyari tabbatar da cewa kowa yana tsayawa wato a matsayarsa. Sannan kuma ya bayyana Malam Abba Kyari da cewa ba mutum ne mai son kansa ba, domin ya ce bai taɓa neman ya tsaya takara a harkar siyasa ba. Maimakon haka ya fi wato dubawa ne ya ga cewa ina ne za a yi wa me za a yi wanda zai ci da ƙasa gaba. A cikin kamar wato ita takarda kenan da shi shugaba Buhari ya tura ta ta'aziyya ga Malam Abba Kyari.
Haka, to gabanin wannan sanarwa, fadar shugaban ta fitar da wata sanarwa kuma daban da take bayyana irin sakonnin da shugaba Buhari ya samu ta'aziyyar Malam Abba Kyari. Wani ƙarin bayani zaka mana, Yusuf?
To, sanarwar da aka fitar shine shi shugaba Buhari ya ce ya samu saƙonni daga wasu manyan shugabanni na duniya kamar shugaban Ghana Nana Akufo-Addo da shugaban Nijar Muhammad Isufu. Sannan kuma ya samu saƙon ta'aziyya ga tsohon shugaban jamhuriyar Benin Yayi Boni da kuma wato tsohon shugaban Najeriya Yakubu Gowon da tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar da tsohon shugaban Najeriya wato da kuma wato da kuma wasu. Ya kuma samu saƙonni daga ofishin jakadanci na irin su Masar da Chadi da Liberia, sannan da gwamnoni da dama da kuma sarakunan gargajiya da dama a Najeriya da kuma wasu manya ɓangaren kasuwanci da kuma wasu manyan mutane haka wato a cikin Najeriya.
Ina fahimta duk ta saƙonni ne saboda kila yanayin
Sakonni ne, eh, ƙwarai da gaske, ba zuwa ta'aziyya ba, wasu sun kira shi ta waya, wasu kuma sun aika masa saƙonni a rubuce.
Haka, Yusuf, ka tattauna da wasu jigajigan jama'a a Najeriya kan wannan rasuwa ko?
Na tattauna da mutane da dama, daga ciki akwai Malam Ismaila Isa Funtuwa, wanda shine mai jaridar Democrat wacce suka ringa yin ta tun lokacin soja, kuma ya bayyana irin alakar da suka yi da Malam Abba Kyari, wanda ke tun lokacin suna tare kuma har ƙarshen rayuwarsa suna tare da Malam Abba Kyari. Ga abin da shi Malam Ismaila Isa Funtuwa ke cewa.
Well, Malam Abba Kyari, Allah ji kanshi, Allah mashi rahama. Mun yi aiki da shi, mun zauna girma da arziki. Wato team dina na management wanda suka tafi yadda wannan paper, ina masu managing director, da Malam Abba Kyari da late Abdulkarim Albashir da Gausu Ahmed, har yanzu yana BUK, yana zamani yana associate professor, da Abdulhamid Babatun, da haka muka zauna da su, mun zaman girma da arziki da su dukkansu, kuma na same su mutane masu gaskiya, masu ƙwazo, masu kuma kishin aiki da kuma kishin arewa.
Kamar shi Malam Abba, wani irin halayya za ka bayyana halayyarsa shi takamaimai a lokacin da kuka yi aiki kuma?
Abba yana da aiki ƙwarai, yana da ƙwazo. Yakan yi hushi lokaci-lokaci, kasan yadda Kanuri ko Shuwa Arab suke, suna da irin wannan. Amma in ya zo ba zama yake ba, yana wannan wuri, yana wannan wuri, yana wannan wuri, duk inda newsroom yana nan. Ko da yaushe ka nemi Abba, da ƙyar za ka same shi minti 5, 10 zaune a kan kujerar shi, in ba zaune yake na rubutu ba. Kuma a wannan lokaci jaridar nan kusan kullum muna fitar da editorial da kuma cartoon mai kyau na wani saurayi matashi Shekarau, wani mutumin Sokoto. Muna editorial masu zafi, kuma a wannan lokaci gwamnati ba ta taba nuna damuwarta da muke ba, ta san abin da muke faɗi gaskiya ne.
Kamar bayan nan ya kuma alaƙa ku ta ci gaba da kasancewa da shi kamar bayan jaridar Democrat ta rushe?
Eh to, jaridar Democrat ba rushe ta ba, rushe ta kai. Saboda ka san in ana neman a kashe mutum biyu, a kashe mutum ɗaya, watakila sai a haƙura. Ɗayan sai Allah kare shi. Tunda aka kashe ni ita Democrat, kila ni mai Democrat ɗin na tsira. Tunda dama ita ta tsola ido. Shi Abba da waɗannan mutane da lissafa maka sun yi aiki kamar uwa ɗaya uba ɗaya suke. Muna aiki ba ji ba gani. To amma ka san yadda harkar jarida take, jarida da wahala kuɗin ta ya riƙe ta.
Mutanenmu na arewa ba masu karanta jarida ba ne, mutanen arewa mutanen rediyo ne. Shi ya sanya wato babu talla, in kana yin jarida ba talla ba inda za ta. Domin iyaka ƙoƙari kuma saboda irin kyau da nagartar jaridar da muke fito da ita muke saida ta, amma duk da muna saida ta saboda ba mu samun tallar da yawa da yawa yadda ya kamata kamar yadda waɗansu akasinmu suke samu, shi ya sanya nike ganin watakila su suka daure. Mu ma mun daure muna yi dare da rana, amma wannan neman a kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya ɗin nan duk shine ya zo rikita al'amura.
Allah sarki. Na'am, kamar to bayan an rusa jaridar, gwamnatin lokacin ta rusa jaridar, kun ci gaba wata ƙila mu'amala da Malam Abba har zuwa ƙarshen rayuwarsa ko kuma da ya mu'amala kuma ta yanke?
Ya mu'amala za ta yanke? Mun ci gaba da mu'amala da dukkan su, ba Abba ba kawai. Saboda ni muddin ina tare da kai ina tare da kai, ba na tare da kai ba na tare da kai. Yaya za ka yi mana aiki don wani abu ya zo ya faru sannan kuma mu'amala ta yanke a tsakani? Muna tare da abu ƙwarai da gaske.
Na'am. Idan ana maganar kamar wanda suke ake ganin suna da kusa da shi musamman a cikin harkar gwamnati, kai baka cikin gwamnati amma dai ana ganin kuna da mu'amala da shi, ya zaka bayyana irin mu'amalarsa wajen kishin ƙasa da kuma irin gudunmuwar da ya ba wa gwamnatin ma Muhammadu Buhari a iya saninka?
To ba zan so in yi magana kan tsakanin Abba da gwamnati ba, tunda ni ba aiki nike tare da su a gwamnati ba. Amma na san Abba in ya zo aiki baya tashi sai salamainin dare har Lahadi. Ko akawunan da ke ofishin shi, in wannan ya zo ran Asabar, wannan zai zo ran Lahadi. Yana aiki kwana 7 a sati kullum. Na gaya mai na ce mashi, Abba, ka rage, ka riƙa samun hutawa. Marigayi Sarkin Musulmi Abubakar, Allah ya gan shi mai rahama, ya ce Najeriya ba ka iya ba ka gama ba a yaba maka. Ka rage, ka riƙa ragewa, kana kula da lafiyarka. Abba mutum ne, Abba mutum ne, Abba mutum ne. Allah ya mai rahama. Allah ya mai rahama. Allah ya mai rahama.
Amin. Allah gafarta masa. Allah gafarta masa. A ƙarshe ranka ɗaya ba a ganin ka me za a ringa tunawa da shi Malam Abba, duk wanda suka yi mu'amala da shi da me za su ringa tuna shi?
A to wanda suka yi mu'amala da shi, kowa ya yi mu'amala da shi akan wani abu. Ni dai na same shi mutum mai gaskiya, mai ƙoƙari, mai riƙon amana.
Alhaji Sama'ila Isa Funtuwa kenan, wani abokin aikin Malam Abba Kyari. To tun da aka wayi gari muke wallafa labarai masu ɗimbin yawa da ke da alaƙa da wannan babban rashi, kuma a nan ɗakin watsa shirye-shiryenmu ina tare da Umar Mika'il, wato ɗaya daga cikin waɗanda suke ta aiki akan shafin na intanet a bbchausa.com da kuma shafukanmu na Facebook, Instagram da kuma Twitter. Kamar wane ƙarin bayani za ka yi mana kan ayyukan ku na intanet, Umar?
Jabir, barka da aiki. Kamar yadda ka faɗa, akwai shafi kai tsaye da muka yi ta kawo bayanai kai tsaye, wanda har yanzu yanzu nan yana ci gaba da muna ci gaba da kawo bayanai a wannan shafi game da wannan cuta ta corona da kuma sauran labarai a duniya baki ɗaya. Game da shi wannan babban labari namu na mutuwar Malam Abba Kyari, akwai jawabi da muka wallafa na Sheikh Isa Ali Pantami, wanda shine ministan sadarwa a Najeriya.
Haka.
Akwai bayanai da ya yi a lokacin da ake wannan jana'iza, kuma ɗaya daga cikin abin da ya faɗa shine ya ce yana kyautata zaton Malam Abba Kyari ya yi shahada saboda ya rasu ranar Juma'a, sannan kuma ya mutu sakamakon annoba.
Annoba, haka.
Eh, ƙwarai da gaske. Sannan kuma shugabannin duniya sun fara shugaba Muhammadu Buhari ta'aziyar shi a rashin wannan amini nasa. Daga cikinsu akwai shugaban Ghana Nana Akufo-Addo, akwai Muhammadu Isufu na Niger, da tsohon shugaban Benin Boni Yayi, da kuma ƙasashen Chadi da Masar da Liberia. Dukkaninsu sun jajantawa shugaban Muhammadu Buhari.
To Umar, a shafukanmu na Facebook da Instagram fa?
Jabir, a Facebook mun wallafa cikakken bidiyo na yadda aka yi jana'izar shi Malam Abba Kyari a makabartar Gudu da ke Abuja, Najeriya ɗin.
Haka.
Sannan kuma ita wannan jana'iza an yi ta ne bisa tsari da umarnin hukumar NCDC. Ka san wannan rasuwa da ya yi ba irin wadda aka saba gani ba ce.
Kwarai kuwa.
Saboda haka sun ba da tsarin yadda za a gudanar da ita wannan jana'iza. Sannan a Instagram da Twitter ma duk mun wallafa hotunan yadda waɗannan abubuwa suka wakana a yau.
To kamar menene ra'ayoyin da muka samu kuma?
Jabir, ra'ayoyin da aka samu, kamar yadda ka sani, a koda yaushe akwai mabambanta, kuma mafi yawansu waɗannan ra'ayoyi na alhini ne, amma kamar yadda ka sani ba a rasa wani. Ɗaya daga ciki shine kamar wancan kwamishina na Kano da bai ɓoye wato jin daɗin sa na wannan rasuwa ba. Kuma kamar yadda na gaya ma, mafi yawansu na alhini ne. Da na duba shafin mu na Twitter, sai Awwal Shehu ya ce, "Allah ya yi masa rahama, ya ji kan duk waɗanda suka rasu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani."
To Umar, mun gode. To yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 saura minti 13 a nan Abuja, Najeriya. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To har yanzu dai akan rasuwar Malam Abba Kyari, na tattauna da Malam Garba Shehu, mataimaki na musamman ga shugaba Muhammadu Buhari kan harkar yaɗa labarai da kuma hulɗa da jama'a, don jin ko wane ne Malam Abba Kyarin.
Wato Malam Abba mutum ne natsatse, mai kaifin hankali, mai zurfin ilimi, kuma mai biyayya. Mutum ne kuma kamar da nace mai biyayya. Biyayyarsa ga shugaban Muhammadu Buhari 100% take, ba za ka iya cire ko ƙwaya zara daga ciki ba. Ya zauna da shugaban Muhammadu Buhari a dangantaka ta mutum da mutum sun fi shekara 40 suna tare. Saboda haka ya san halin shugaban Muhammadu Buhari, ya san manufofinsa, ya san inda ya sa gaba, ya san yadda yake so ya je. Shi ya sa aiki ke tafiya tsakaninsu daidai wa daida. Sannan Abba Kyari yana kyamar wato rashawa da cin hanci. Sau da yawa yakan baya-baya da saduwa da mutane da ya san manufarsu shine su murɗa ko su karkatar da shi akan manufa ko tafarkin da shugaba Buhari yake so ya yi.
A matsayinka na wanda ya aiki da shi, ya za ka bayyana mu'amalarsa da abokanan aiki?
Wato da yawa daga cikinmu ba su da haƙurin tsaya su fahimci me Abba Kyari ke yi ko me yake so ya yi. Ana samun matsala da dama da mutane waɗanda suke tare da shi. Saboda shi ba shi da wata alƙibla da ta wuce me shugaba Buhari yake so ya cimma. Kamar da nace maka, akwai tsohuwar sanayya tsakaninsu. Saboda haka ya san cewa shugaba Buhari mulki yake yi, so yake idan ya gama. Yau a duba ƙasar nan a ce ga muhimman ayyuka na tarihi, ko harkar tsaro, harkar noman nan da ciyar da kai da ake yi, harkar tituna, gadoji, duka jirgin ƙasa da gas ɗin da ake aiki. Shugaba Buhari yana son ya ga ya bar tarihin da ba za a manta da shi. Najeriya ta yi kurakure da baya, ba a zuba jari da kuɗin al'umma an yi abubuwa da ya kamata a yi irin waɗannan ba. Saboda haka gyara ake so a yi. Malam Abba Kyari ya fahimci wannan, kuma safe da rana da daddare ba shi da wani magana, ba shi da wani batu da yake wanda ya tabbatar cewa irin muhimman ayyuka.
Allah ji kansa, amma mutum ne mai son ka'ida, kuma bacin wannan yana da son abu mai kyau. Abu mai kyau kamar ta fannin rayuwa na cewa na mutanen marayun nan da kake gani.
Shi ne nake son tambaye ka, wace irin gudunmuwa za a ci ya baiwa al'umma?
To, shi na ɗaya mutum ne da bai son a yaba mai. A yaba mai nan wannan da a ce yau yana raye, wannan maganan da na yi da ya so ya kawo wani ma tangarɗa tsakanina da shi. Wallahi Abba Kyari ba shi ya kirawo ni lokacin da na fara wannan foundation ɗin nan.
Wato kamar wata gidauniya ce ta taimaka
wannan gidauniya na marayun nan da na yi. Wannan na assasa ta ne a shekara 2007. Amma da 2010 shi Abba ya tako ya zo, ga headmaster na raye, akwai mutum ɗaya da ke Lagos da yake da sani da wannan da kuma ni kaina. Sai ya ce kun kar kowa da Allah dai salama wannan abin da yake shi ya san me dan wa yake. Don haka ba na son in ji kowa kowa wannan. Kuma yaran da ake wannan ɗin nan, wallahi zai tashi daga nan Kaduna ya je Zaria, ya je ya samu wannan marayun ya kawo musu abinci lokutan azumi. Kuma duk wanda yake wannan makarantar Wannan marayun nan wallahi shi yake supporting ɗinsu har suka zo suka gama. Yanzu da nake gaya ma ɗin nan, akwai yaran da ma da suke wannan makarantun da suke university, kuma ba har yanzu yana tallafa musu.
Wato har lokacin rasuwarsa yana tallafawa marayu.
Yana tallafa musu, kuma yana chief of staff ma wallahi yana kiran marayun nan suna magana. Kuma na san lokuta a bayan nan kaɗan, ba wani mai yawa ba, ya kira yaran nan ya ba su Apple laptop 150, amma ba mutum ne da son mai son.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gafarta masa da rahama. Mun yi babban rashi kuma.
Saboda rikicin Boko Haram.
Haka, to irin ƙoƙari da ya yi na ganin cewa wannan hukuma ya tabbata, kuma a cikin ikon Allah wannan hukuma ta kasance a ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari. To mu dai a addu'a muke, Allah gafarta masa, Allah gafarta kurakuransa.
A iya cewa shine sila tsakanin gwamnoni ko gwamnoni da kuma shugaban ƙasa. Ko da wani gwamna ya zo na son ya ga shugaban ƙasa, sai an biyo ta hannunsa, kuma wataƙila ma tare za a je a zauna a gana da shi. Ya za ka bayyana mu'amalarsa ta wato mu'amalarsa da gwamnoni ku haka da kuma tsakaninsa musamman da wani abu da ya shafi jihohinku da kuma ƙasa baki ɗaya?
Eh, gaskiya mutum ne da ya san aikinsa. To mu'amalarsa da gwamnoni yana da kyau saboda shi hadimi ne na shugaban ƙasa. Kuma dukkan abin da ya shafi ga gwamnoni, musamman ma abin da ya shafi ƙasar nan, shi yasa na ce mutum mai kishin ƙasa ne, mutum ne da ya sadaukar da kansa wa ci gaban ƙasar nan, kuma mai son ƙasar nan ta zauna lafiya. To dukkan abin da ya shafi Najeriya da ma kowane jiha a Najeriya, Malam Abba Kyari zai tsaya tashi ya tsaya ga cewa.
Aisha Buhari dai ta jajanta wa uwar gidan shi marigayi Abba Kyari da iyalansa kan wannan babban rashi da suka yi. A cikin saƙon da ta aika a Twitter ta ce tana jajanta wa Kulu Abba Kyari da kuma dukkanin iyalan shi Abba Kyarin kan rasuwar miji da kuma wanda ta kira uba.
Haka.
Tsohon shugaban Najeriya ma Goodluck Ebele Jonathan ya miƙa ta'aziyyar rasuwar shi Abba Kyari ga iyalansa da shugaba Buhari da kuma dukkanin 'yan Najeriya. Jonathan ya ce Allah ya saka mashi da aljanna Firdaus kuma ya baiwa iyalansa da abokansa wato haƙurin rashinsa a wannan lokaci na alhini. To shi ma tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga shugaba wato Muhammadu Buhari. A wasiƙar da ya aike wa Buhari, Obasanjo ya ce mutuwar Abba Kyari ta ƙara nuna cewa dole yanzu a haɗa kai a yaƙi cutar coronavirus. Shi ma dai tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce ya kaɗu da rasuwarsa tare da ya masa wato shi Abba Kyarin wato Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Hawa yau tsohon wato shugaban majalisar dattawan Najeriya Ahmed Lawan ya yi addu'ar Allah ya ji kan Abba Kyari ya yafe masa kurakuransa. Kamar yadda shi ma tsohon shugaban majalisar dattawa wato Bukola Saraki ya bayyana alhinin rasuwa Abba Kyari, inda ya jajanta wa iyalan mamacin da kuma shugaba Buhari a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter. Shi ma hamshakin attajirin nan na wato Afirka Alhaji Aliko Dangote wato Dangote ya bayyana ta'aziyarsa inda ya bayyana wato Malam Abba Kyari a matsayin ɗan uwa kuma mai kishin ƙasa. Dangote dai ya ce Najeriya ta rasa haziki ƙwararren ma'aikacin gwamnati. Jagoran jam'iyyar APC na ƙasa kuwa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana marigayen a matsayin mai matuƙar biyayya.
To Awal, mun gode da waɗannan saƙonni a madadin shi Awal ɗin da kuma Yusuf Ibrahim Yaka, sai Daniel Ochai, Umar Mika'il, Jabir Mustapha Sambo nake cewa sai da safen ku daga nan sashen Hausa na BBC.